Game da abin da ya shafi harka ta aure, yaya ake ɗaura auren, da kuma harka ta sakin aure, yaya ake sakin aure, da abin da ya shafi idda, yaya ake yin idda, sa'annan shi kanshi sakin ma nau'i nawa ne, kala nawa ne, sannan wani saki ne idan aka saki za a iya mayar da mata kai tsaye, wani saki ne wanda idan an saki mata mijinta bai isa ya mayar da ita ba. Duka mun ga waɗannan ababe ko waɗannan dokoki ko hukunce-hukunce a cikin waɗancan ayoyi da suka gabata. Abin da ya kamata mu ƙara kula da shi, mu ƙara tantancewa shine lallai lallai abin da ya shafi harka ta aure da kuma sakin aure doka ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Mu gane cewa aure ba wai al'ada ba ce, a'a, addini ne, kuma yana da ƙa'idoji da sharuɗa da aka gindaya masa. Kame da shi kanshi sakin auren ba al'ada ba ce, a'a, ibada ce, shari'a ce. Akwai ƙa'idoji da tsare-tsare da aka tanada na abin da ya shafi kula da shi auren da kuma tsare haƙoƙin shi wannan aure ko kuma sakin aure. Don uwa, mu yi hatara da takatsantsan game da bin son zukatanmu, wanda wannan bin son zuciya shi ke kai mu ya baro, shi ke jefa mu cikin halaka, shi ke jefa mu cikin halin kakani kayi, shi ke jefa mu cikin halin ni'yasu. Inda za mu bi dokokin Alƙur'anin nan dalla-dalla irin yadda Allah ya karanto mana, mu yi hukunci da hukuncin Allah subhanahu wataala, mu yi aiki da dokar da Allah subhanahu wataala ya tanada mana, tabbas da mun samu tsira, da mun samu mafita, da mun samu mafita. Allah ta'ala ka dace da mu. Batun harka ta aure da kuma sakin aure mun riga mun dan jingine shi, sai kuma an dan waiwai wani abu gaba nan kaɗan ba da yawa insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ke ce da mu: alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, ashe baka ga al'ummomin da suka fita daga gidajensu ba, wa hum ulu. Su waɗannan al'ummomi da suka gudu, Allah ya ce dubbai ne. Idan ka kalli ulu, jam'u ne, ƙwara ɗayansa shine al. Muna da al, muna da ala, sannan muna da ulu. Alfun dubu, ala dubunnai, sai kuma muna da ulu, shi kuma shi ake kira da dubbai. Idan ka kalli ala da kuma ulu suna da bambanci, duk da cewa duka su jam'i ne, amma akwai jam'i na ƙaranci, akwai kuma jam'i na da yawa. Akwai jam'ul qilla, akwai kuma jam'u na al-kasra. Idan ka kalli ala jam'u ne na al-qilla, amma ulu jam'u ne na al-kasra, ma'ana da yawa da yawa da yawa, dan kaɗan ba. Wanda nan Allah ke gaya maka waɗannan al'ummomi da suka fita daga gidajensu suka tafi inda suka tafi, su ɗin Allah ya ce ulu dubbai ne, dubbai. Sai malaman suka ce to dubu nawa ne? Aka ce to bara a kiyasta. Wasu suka ce su 3,000 ne. Dubu nawa? 3,000. Wasu suka ce a a ba 3,000 ba ne, 4,000 ne. Wannan buɗe bakin sai ce ba 4,000 ba ne, 8,000 ne. Wani ya ce kai, ba takwas ba ne, 10,000 ne. Wani ya ce kai, tsakanin da Allah sun fi ƙarfin 10,000, su 30,000 ne da wani abu. Wani ya ce kai, haɓa 30,000 da wani abu, sun wuce ne, 40,000 ne. Wani kuma ya ce kai, ni naku wasa ne, ba 40,000 ba ne, 70,000 ne. To duka dai ba mai garanti, duka ba mai tabbas. Sai dai idan za ka ɗauki babin ƙiyasi, to ka ɗauka daga saman 10 abin da ya gaba. Saboda kallon min, saboda kallon ma'anar ulu. Inda an ce ala, ala, to ana jami ala ne ga abin da yake daga uku zuwa gidan 10, kamar salasatu alafin, khamsatu alafin. Mun kula yi duka mun gamsu a cikin Amma waɗanda suka ce 10,000 zuwa sama, to za su iya dacewa, su ma ban ce sun dace ba. Mun kula yi dan Allah bai kama maka adadin su ba, da Allah na so mu san adadin da sai faɗa mana ya ce su adadin dubu kaza ne. Amma abin da Allah subhanahu wataala ya ga maka shine wa hum ulufun, Allah ya ce su din dubbai ne. Menene dalilin fitar su daga wannan gari nasu? Allah ya ce sun fita ne hazaral mauti, saboda tsoron mutuwa, mutuwa, mutuwa. Suna kuwa fita, faƙala lahumullah, sai Allah ya ce da su mutu, ku mutu, ba tsoron mutuwa kuke ba yasa kuka gudu, to ku mutu ne inda kuka je din. A nan suka mutu, masha Allahu, gwargwadon abin da Allah ya so suna mace. Thumma ahyahum, sanan ganin damar Allah subhanahu wataala sai ya rayar da su, ya rayar da su irin yadda yake so. Inna Allah la zu fadlin 'ala an-nas, hakika Allah ma'abucin falala ne wa mutane, walakin akthara an-nas la yashkurun. Allah shi amma fa mafi yawan mutane ba sa wa Allah godiya kan ni'imar da ya musu. Mutane da yawa ba sa wa Allah godiya kan ni'imar da ya musu. Allah tabbatar da mu cikin kaɗan din. Wa qatilu fi sabilillah, Allah ce ku yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alamu, ku gane cewa annallaha sami'un alim, hakika shi Allah sami'un ne, mai yawan ji ne, alimu kuma masani. Babu wani abu da zaka furta face a kunnen Allah subhanahu wa ta'ala zaka faɗa yana ji. Alimu, babu wani aikin da zaka aikata face a kusa ilimin Allah zaka aikata shi, Allah ya san komai. Sai Allah ya shela ya yi kuwa ga mutane na duk duniya, ya ce man za, wane ne wannan allazi yuqridu Allah qardan hasanan, wanda zai baiwa Allah rance, kyakkyawan rance. Idan ka baiwa Allah fa yudha'ifahu ala jawabi kenan, fa yudha'ifa an yi nasaba kenan ala jawab, fa yudha'ifu ala nasab kenan. In ka ce fa yudha'ifu, ka karanta shi ala nasab. Me an nasab? Ka ce yuqridu, rufa gare shi ko yudha'ifu shi ma rufa. In ka ce yudha'ifa, ka masa nasba ne alal jawabi na shar'i. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne zai yanke wani kaso, ya yanke wani ɓarayi, ya yanke wani sashi na dukiyarsa, ya baiwa Allah rance, kyakkyawar rance? Allah ya yi alƙawarin cewa fa yudha'ifahu lahu, zai ninninka masa wannan abin da ya bayar a dha'afan. Kan me kenan? Ma'ana ninki wanda yake kasira, mai tarin yawa. Allah zai maimaita maka, ya ƙara maimaita maka, ya ƙara maimaita maka. Na daga ko na daga abin da Allah subhanahu wataala ya musulta da duk wanda ya bayar da shi, ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wane ne? Ko kuma misalin waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu don neman yarda Allah subhanahu wataala, don ɗaukaka kalmar Allah. Allah ce kamar misalin wanda ya shuka ƙwaya ne ta gero guda ɗaya. Da wannan ƙwaya ta tashi fitarwa fita, Allah ce sai ta fitar da zangarniyoyi guda bakwai. A cikin kowace zangarniya akwai hakikanin ƙwaya wacce ake guda 100, aka guda 100, wanda kai ka san cewa da yadda zangarniyar gero ta lalace, ka san ta fi ƙwaya 100. To amma an maka misali irin yadda mene, yadda hankalinka zai iya kamawa, sai ce kowace zangarniya a cikinta akwai ƙwaya 100. Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah yana ninnin kama wanda yake so. Kaga wani za a bashi 700 din, har ma a ninka masa kan 700 din. Menene dalili? Wallahu wasi'un alim. Hakika Allah mai yalwar arziki ne kuma ya san wanda ya yi dan shi. Allah ka samu yi kai. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Wasu suka karanta bisi, wasu suka karanta bisad. Amma ne in ka kula da Qur'ani da ke hannunka, za ka ga sinu ne. Alama kuma wajen sa menene? Sai a sadi ko? Sadi wajen su arama sadi ne. Nan kuma za ka ga sadi ne, amma a saman sa akwai me? Akwai sinu. To ana nufin za ka karanta da sinu ne.
Saboda sinu shine saman sad, fawqa sad za ka karanta bi sin. Amma idan ka waye gari kaga an sa sad, sai kaga an sa sin a ƙarƙashin sad, to na gwada maka cewa da sadun din za ka karanta, ba a buƙatar a ji sinu din. Wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah shi ke damƙe dukiyar wanda yake so ya kuma shimfiɗa ma wanda yake so. Wa ilaihi turja'un. Allah ce kuma komai daren daɗewa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala za a mayar da ku. Allah ka sa mu koma mana masu imani. Na'am, Allah rahma ina ji.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Na'am.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديرنا وأبنائنا.
Na'am.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم. والله عليم بالظالمين.
Allah ya cika lada. Allah ta'ala ya ce alam tara ila mala, ashe baka ga al'ummomin nan ba, ashe baka ga wannan jama'ar ba, min bani Isra'il, daga cikin banu Isra'il. Kalimatu almala kalma ce wacce take da a matsayin jam'i, amma a karan kankin kanta ba ta da mufuradi, ka ce ka ciro mufuradin ta kwara ɗaya. Kamar alƙawmu ne, in ka ce ƙawmu, jama'a, ko ba haka ba? Ƙawum jama'a, yana da jami'a ƙawam, jama'u. To amma cikin ƙawum in ka ce ina kwara ɗayan ƙawmun, ba shi da. Kamar rahab, rahab, a cikin lafazin rahab jam'u ne, amma menene mufradin rahab? Babu. To shi ma wannan mala, taron jama'a, babu la wahida lahu min lafzihi, ba shi da kwara ɗaya a cikin lafazinsa, amma yana da jami'i. Sai ka ce amla shine jama'a, taron jama'a da kuma jama'a. Kuma su kansu almala an kira su da almala'u ne saboda irin yadda suke cike wuri. Ana maganar mala'u, da kaji mala'u kai kasu masu ƙarfin faɗa a jini. Shi mala'u shine irin al'ummar da Allah ya kaddara musu suna cika fuska. Mutum ɗaya in ya zai zauna a santa, sai kaga ta gagari mutane da yawan wannan santar. Shi ɗaya ne, duk wanda ya sha kwana ya gaishe kaga ya juya. Shi akwai matsala. Eh, akwai matsala, saboda ba wai tsoron shi ake ji ba, a girmansa ne da kimarsa ba a iya jin za a gita ta gaban sa wuce. Za ka ga mutane da yawa sun taru a wuri, amma a ce taro bai yi taro ba, amma ɗaya na zuwa a ce taro ya yi taro da wani, saboda ciki wuri. Kuma lafazin mala'u a cikin Alkur'ani ne ya zo wurare daban-daban, amma galibin inda ya zo shaidanu ke mala'u, in banda mala'u na Annabi Suleiman. Eh, mala'u na Annabi Suleiman ya ce ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Annabi Suleiman ya ce mala'in ya kira al-mala'u nasa, kai dai ka sanan mutane kirki. Amma ita wannan baiwar Allah da ta ce ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri, shi mutanen kirki ne? A lokacin take maganar da su, ko da sun musulunta daga, amma lokacin da take maganar da su ba na gari ba ne. Fir'auna ma da ya buɗe baki ce ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi, kai ka san mutanen banza ne. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, ka kula yi. Qala al mala'u, qala al mala'u, qala al mala'u, da kaji mala'u galibin su mutanen haka haka ne, ba na kirki ba ne. Allah ce to baka ga waɗannan masu ƙarfin faɗa a jin nan ba, min bani Isra'il, waɗanda suka zo daga cikin banu Isra'il. Banu Isra'il, kamar yadda nake faɗa har kullum, su ne ‘ya'yan annabin Allah Yaqubu alaihi salatu wassalam. Shi Isra'il ɗin shine Yaqub. Kullu ta'ami Li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-Taura. Shi Isra'ilu shine annabi Yaqub. Amma idan ka ce jingina ne ko nisba, ba ake ce nisba da Larabci, to ba za ka ce Isra'ilu ba. In ka ce Isra'ilu, ka ce ba Isra'ili, ba ba Isra'ila yake nufi ba. Idan kana so ka ce ba Isra'ila, ka ce Isra'iliyun. Mun kula yi, Isra'iliyun ba Isra'ila kenan. Kashinawiyun ba Katsini, Nijeriyun ɗan Najeriya, Makiyun, eh, mun kula yi, na Makka. Amma an ka ce Isra'ilu, ba na nufin ba Isra'ili ba, a na nufin shi kansa Isra'ila. Kamar ya ka ce Ibrahimu, ana ce Ibrahimiyyu misali, Ismailu Ismailiyu. Mun kula yi, ya zama nisba kenan, an jingina shi zuwa ga wani. Amma in ka ce Isra'il, to suna ne na mutum. Wane ne Isra'il? Shine annabi Yaqub alaihi salatu wasalam. Allah ya sa mana fahimta. Saboda ka illa ma harrama Isra'ilu, sai dai abin da shi annabi Yaqub ya haramta ma kansa, ba ba Isra'ili ba. Allah ya sa mu kula. Ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan annabin Allah Yaqubu. Kai na kuma can wuri. Alam tara ila mala'i, ashe baka ga waɗannan jama'an ba, min bani Isra'ila, waɗanda suka zo daga cikin ƴaƴan annabin Allah Yaqub. Kuma sun yi wannan maganar ne min ba'di Musa, bayan annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ƙare rayuwarsa ya tafi, annabi Haruna ma ya wuce, amma sun bar jama'a su a baya. Idh qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka ce ma wani annabi wanda yake tare da su, suka ce da shi ib'ath lana malikan, ka tayar mana da malik. Waye malik? Shine mai mulki, wanda nuqatil fi sabilillah, za mu yaƙi a ƙarƙashin tutar sadan ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe idan mun kula, a zamanin Banu Isra'ila akwai gida na nubuwa daban, akwai kuma gida na sarauta daban. Gidan sarauta zaman kansa yake, gidan nubuwa shi ma zaman kansa yake. Idan mun fahimci ayar, amma sabanin wannan zamani namu, zamanin annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shi aka hada masa, shi an bashi mulki kuma an bashi mai, an bashi nubuwa din. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani mai mulki wanda ya isa a ce yana saman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A dole sa ne zama ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani daula, kaga kenan al-islamu ne wa daula, akwai addini, akwai addini, akwai ad-daula. Akwai musulunci mai zaman kansa, sannan akwai kuma daula, mulki kenan, jagoranci. Wanda kuma da idan ka bi hatta dukkanin sarakuna da suka gaji khalifanci na Sheikh Usman Dan Fodiyo, za ka ga ƙa'ida sarki ne kuma mai malami, shi ne sarki kuma shi ne malami, shi ke ba da umarnin a yi, sannan kuma shi ne malamin su wajen shi za a ɗauki ilimi. Sai da abin ya yi nisa, sarakunan suka yi nisa da ilimin. Mun kula yi, sarakuna suka yi nisa da ilimi, ya kasance sarki bai da alaƙa da ilimi. Irin yau wani sarki da ya tashi ya ce almuhajir, ya ce almuhajir ma'ana almajiri, ya ce almajiri bai da alaƙa ko dangane da musulunci, kuma sarki ne mai wakiltar musulunci. Ya ce babu alaƙa tsakanin almajiri da musulunci, tare da cewa ya manta ina ma kalmar almajirin ta samo asali daga Larabci ne, daga almuhajir. Almuhajir. Sai malam Bahaushe ce almajiri. Kai da ka ce almajiri bai da alaƙa da musulunci, wane ne almajiri na asali na farko da ake koyi da shi? Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Dalilin sani. Duk wanda ya yi hijira dalilin sani. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya koma Madina, waye shugaban almajiran? Eh, waye shugaban almuhajirai? Dan uwa, idan zaka taimaka ma almajiri ka taimaka masa, in baka taimaka ka zura ido kamar mai abin da abu. Amma idan ka shiga sahun zaka faɗa da su ka ce kar a ba su, to mu kuma mun sai da za mu aje ka, dan Allah ne ya kai ka wurin. Kawai sahun munafukai ne. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfadu. Su ne waɗanda suke cewa kar ku ciyar da waɗannan da ke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, almajiran nan, har su gaji su watse. Kenan dan ka hana almajiranci yau ko ka hana almajiri ya ci abinci, to kana da asali. Kakannin kakannin ka su suka fara. Kuma idan ka kula wayan a ci yanzu ƙoƙari ake ta yi wai a samu a kare haƙƙi da mutunci da ƙimar almajiri. Abin da ake ta yi kenan, ana ta kafa ƙungiyoyi. Ko kwanan nan an kira ni wani taro a wata ƙungiya. Wata ƙungiya ce mai rajin kare haƙƙin almajiri. An taƙaita sunanta a matsayin ACRI. Eh, ACRI. Almajiri, eh, almajiri sai ya Allah. Almajiri menene ma kaga abin ya bace. Ya Allah. To shikenan. To kuma da menene wata ƙungiya ne ce sunanta kenan ACRI, abbreviation nata kenan. Yawwa, na gane. Almajiri Child Right Initiative. Almajiri Child Right Initiative shine ACRI. A din shine almajiri, C din shine child, R din shine right, sai I da ke ƙarshe initiative. Almajiri Child Right Initiative sunan ƙungiyar kenan. Wata ƙungiya ce mai rajin kare haƙƙin almajirai, musamman yara ƙanana, almajirai ƙanana. Aka gayyace ni, na je. Na ɗauki Malam Tijjani Babba da shi muka tafi. Na ce zo mu je mu ga abin da ake yi. In mun je na cewa ne mu ce wani abu, in ba abin da za mu ce ko mu tafi mu ƙyale su. Ina daidai zuwa na samu wani malam ne suka yake, almajirai 'yan ta'adda, almajirai barayi, ko kwanan nan wata makaranta almajirai 10 duk barayi. Na ce masha Allah. Da aka gama na ce da Allah ina so yi magana, aka ce Malam Alkashinawi na so ya ce wani abu. To shi mai wannan magana dama shine MC ne. Sai yake cewa to ai yanzu dai kafin mu fara ba Malam Alkashi ai daga baya ya zo, saboda haka za mu fara bawa wanda muka zaman gaisuwa da shi. Ma'ana wanda ya zo tun farko shi za a fara ba. Ni ce a baya kuma da menene, na sani ba za a tsallake ni ba. Da aka ba wancan yayi jawabi ya gama, sai aka ce to a dawo da Malam Alkashinawi. Da aka mai kuma na ce to ni maganar ba wai da yawa zai ba, kaɗan zan yi. Na ce alhamdulillah, muna ƙara ma Allah godiya saboda kasantuwar a da mu almajirai sai dai mu ji ana tattauna matsalar mu da 'yan boko. Mana 'yan boko za a gaito su tattauna matsalar almajirai, mu ba mu san ma su waye ba, ba su san mu sun su waye ba. Na ce to amma alhamdulillah yanzu idan ana yi ana gayyato mu, na ce to zan yi magana a matsayina na almajiri, ba matsayina na memba a cikin kwamiti da aka kafa na gyaran almajirai ba. Da akwai kwamiti da mai girma gwamna ya kafa a wannan jiha ta mai mambobi guda 21 wanda suke sa ido da kula game da abin da ya shafi harka ta ya za a gyara almajiranci. To mamba ne ni a cikin wannan kwamiti. Na ce to zan yi magana kuma duk da ga ciyaman na kwamiti ɗin zaune, shi ke wakiltar gwamnan jihar Katsina a wannan wurin, sannan ga sakatare na wannan kwamiti ɗin, su biyu sun haɗu. Na ce to zan yi magana ba da yawuna na ɗan kwamitin almajiri ba, zan yi magana da yawuna na almajiri. Dan ko wancan kwamitin da aka sani saboda almajirci aka sani yi, to aka zai magana da yawun almajiri. Na ce idan ana buƙatar A kare haƙƙi da ƙima da mutuncin almajirai, to akwai abubuwa guda huɗu waɗanda ina gani in an kamanta su an kuma kula da su, to insha Allah za a kare haƙƙin almajiri. Aka ce na ce na ɗaya, idan ana buƙatar a mutunta almajiri, to kafin almajiri ɗan ƙolo mai bara, a kalli aramma wanda ya haddace alƙur'ani, wanda daga almajirin da ya taka ya je wancan matakin. A kalli aramma. Na ce dukkanin wanda ya haddace alƙur'ani, idan ana buƙatar a taimaka masa da gaske, to a ɗauki duk wani hafizin alƙur'ani a aje shi matsayin su ɗaya da wanda yake da digiri. Duk hafizin alƙur'ani ya kasance an keɓe masa, za a ɗauke shi aiki, tunda al'umma yake karantarwa ko al'umma yake karantarwa ba? Wannan al'umma ɗin gwamnati na da haƙƙi ta karantar da su, kuma wannan karatun sunansa ilimi. To a ɗauke shi matsayin ma'aikacin gwamnati. Duk hafizin alƙur'ani a aje shi matsayin shi ɗaya da wanda yake mai digiri. Na ce duk da hafizin alƙur'ani ya fi ƙarfin mai digiri.
Gaskiya ne.
Na ce ya fi ƙarfin mai digiri, kai ba mai digiri ba, hatta profesa, ƙololuwar martaba boko, wallahi ma da can alƙur'ani ya fi shi matsayi. Ya ce to amma a aje shi matsayin mai digiri, a riƙa biyan shi albashi na karantarwar da yake ma al'umma. Idan aka ɗauki duk hafizai aka aje su matsayin su ɗaya da masu digiri, kamar da wasu jihohi ke yi, duk idan ka zo a matsayinka na hafizi, to za a ɗauke ka matsayin mai digiri, za a ɗauke ka aiki a matsayin mai ne mai digiri. Ba za a kalli cewa ka je firamare ba ka sakandare, a ai kana da abin da ya fi ƙarfin waɗannan. Na ce wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu, idan ana buƙatar a inganta harka ta almajiranci, kuna so mu karantar da boko a makarantunmu na allo, kuna ta ƙoƙarin ku sanyo boko a ciki. Na ce to idan ana so a taimaka mana, a mu ɗauka da gaske ake, idan an zo za a karantar da almajiran nan boko, daga cikinmu akwai waɗanda sun yi bokon nan, sun kai ƙololuwa a bokon nan, babu abin da ba mu karanta ba a bokon nan. To ku gaya mana me kuke buƙatar mu karantar da ɗaliban nan, ku ba mu syllabus ɗin, ma'ana ku ba mu manhajin tsarin da za a ba a karantar, me kuke so a karantar, ku ba mu shi a rubuce. Daga cikin mu almajiran mu zaɓi waɗanda suka je suka yi bokon, maimakon za ku kawo wasu baƙi daga waje, a riƙa biyan su kuɗi, to waɗannan namun a ɗauke su a matsayin ma'aikata su riƙa karantar da waɗannan almajiran. Almajiran sai sun fi fahimta, sun fi ganewa, saboda malaman su ne sun san su, sun san ko su waye, kuma suna da yaƙinin cewa ba za su ɓatar da su. Amma idan ka kawo bako daga waje, to duk wanda ya leko ya gani zai ce to wannan fa abin za a rikita masa kwakwalwar ɗani, zai zo ya ɗauki ɗan shi. Amma in ya kasance malaman suke karantar da ɗaliban boko, kaga lokaci guda an samu fahimtar juna tsakanin malamai da ɗalibai. Sa'annan abin da za ku biya waɗancan sai a biya waɗannan, kaga an rage raɗaɗin talauci. Kaga abin da ake mana magana na bara bara, kaga za a rage bara ɗin. Na ce wannan shine abu na biyu. Idan ana buƙata a inganta almajirci, dole haka ne ya kamata a yi. Abu na uku, na ce kun buɗe wurare, gwamnati ta buɗe wurare na koyar da sana'a. Ana koyar da kasuwanci, sana'a ta hannu, ayyuka na hannu irin jaka da man shafawa da menene, ababe daban-daban, ana irin waɗannan ababe. Na ce to idan da so na zama samu abu waɗannan tsangayoyin namu, mu dama makarantunmu na allo ba su gaji aikin gwamnati ba, ba shi muka iya ba, galibin mu 'yan kasuwa ne. To a zo wannan makarantun namu a kawo wannan tsari na koyon sana'a, a koyar da mu sana'ar hannu. Na ce in an yi haka za a taimaka wa makarantar, za kuma a rage raɗaɗin abin da ake kira na bara. Aka ce eh. Na ce sai abu na ƙarshe, wanda shi kuma zan yi shi ne kawai saboda in ya zama hannunka mai sanda. Na ce almajiri ba ɗan ta'adda ba ne, almajiri ba ɗan daba ba ne, almajiri ba ƙaura ba ne, almajiri ba ɗan sara suka ba ne, almajiri ba ɗan iskan gari ba ne. Na ce almajiri mutumin kirki ne, salihi ƙaniti, wanda ya san abin da yake yi kuma ya zo neman ilimi. Na ce batun a ce almajiri ɓarawo, na ce a dai sake duba, a sake nazari, a sake nazari. Na ce almajiri ba ɓarawo ba ne. Na ce almajiri baya daba. Wannan dabancin da kuka gana yana 'Ya'yan al'umma, ana saran mutanen ma kansu a gari. Na ce wallahi ba almajirai ba ne. Na ce bari ba ku misali kwara ɗaya. Na ce da a cikin wata anguwa, a wani gari, a wata tsangaya, za a samu tsangaya ɗaya ta wani malami da ƙauraye, lafiyayyun ƙauraye guda uku, waɗanda aka shaidi suna saran mutanen anguwa. Na ce wallahi wannan malamin ba za a bashi zauna anguwan nan ba. Sai anguwan, 'yan anguwan sai sun yi zanga-zanga sun kori malamin daga anguwar. Na ce to ashe ba a taɓa samun malamin da aka yi ma zanga-zanga aka kore shi dan ya kawo ƙauraye ba? Eh, to ashe ƙaurayen naku ne, ƴaƴanku ne waɗanda kuka haifa kuka kasa kai su makarantar allo, bokan kuma kuka kasa karantar da su. Wannan shine kawai matsalar. Na ce wannan shine abin zan faɗa, illa iyaka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan shine kawai illa iyaka abin da zan faɗa. Aka miƙa magana bakin MC, dama ya ƙagara saboda shi ya ce ya ga ɓarayi guda 10 almajirai. Ku dama ba wanda ya ce almajiri ɗan iska ne, ai almajiri mutumin kirki ne. Ne ce an gama ne. Ai gaban jama'a ka faɗa, ni ma gaban jama'an nan na faɗa. To almajiri, almajiri, almajiri mutumin kirki, bawan Allah. Shi almajiri na qatullahi ne. Fadharuha ta'kul fi ardillahi. Taguwar Allah ce, ku ƙyale taguwar Allah ta ci a ƙasar Allah. Wanda duk ya ce zai hana taguwar Allah ta ci a ƙasar Allah, to shi ma Allah zai kashe shi. Yadda waɗancan suka soke taguwar Salihu, Allah ya kashe su, kai ma yanzu ka taɓa almajiri sai Allah ya kashe mana kai. Ba ruwanmu, Allah ne zai kashe ka, ba mu ba ne. Mu ba mu da makamin da ya wuce carbi. Kawai ila iyaka mu je mu addu'a ne mu ce Allah wane ya matsa mana, matsa mashi. Ila iyaka. Allah wane ya matsa mana, kullum bai da batu sai almajiri, Allah ka matsa mashi. Sai mu ga tsakanin kai da Allah wa zai yi nasara. Wallahi Allah na saman ka. Amma ba mun ce cikin harkar mu ta almajirci ba matsala ba, akwai matsaloli, akwai damuwa, akwai ababen da ya kamata mu sake duba a kansu, mu yi ƙoƙarin gyarawa, musamman ɓangaren janibin iyaye. Iyaye ana sakaci, iyaye ana nuna halin ko kula game da 'ya'ya. Da can lokacin da ake haƙiƙanin kula da makarantu na allo, ba wai almajirai ba, hatta iyayen almajirai sukan zo su dafa ma malam a ci gaba. Iyayen almajirai sukan tafi gonan malam su taimaka malam a aiki. To amma yanzu mutum zai kawo maka ɗansa, shi bai kawo maka komai ba, kuma bai buƙatar ka sa ɗansa ya maka aiki ko da ɗebo ruwa ne. To haka akwai matsala, akwai matsala. Idan kiɗa ya canza, wajibi rawa ta canza. Idan har kiɗa ya canza, rawa ta ke canza, to hauka ake yi. Saboda kan matsayin da muke ciki, a yanayin da muke ciki, iyaye, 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 a yi hattara da takatsantsan. Duk ɗan da ka haifa ka kai shi makaranta, to ka samu ɗan abin da za ka riƙa kai masa. Jiya muna magana da wani, ya ce malam kana ta maganar aure, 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 aure. Na ce i. Ya ce to malam matan nan fa sun yawa, in ba a yi auren nan ba akwai matsala. Ya ce in kuma aka ƙara auren kuma akwai ƙarin matsala. Saboda ai idan an je an auro matan, su kuma me za su yi? Za su ci gaba da haihuwa ne. In ka ce yanzu sun yawa bari a yi ƙoƙarin rage su, to kuma sun ka rago su ka kawo su cikin gida, me za su yi? Ƙaruwa za su yi. Sai a zama ka san wannan zamani na biyu biyu a laifi. Wani na gama kuren nan, wani yana zaune yana zaman jira, aka ce ina masu wancewa ne? Ya ce ga mun. Aka ce to gashi ya kara. Aka ce ɗayan ne sura ɗayan na nan zuwa. Ya ce eh. Aka ce eh. To jiya nake jin wani shi yana saman rufi a lafi, yana ɗan tsokala kwanansa, yana gyara, yana yin gyare-gyare. Aka ne aka ce wane? Ya ce na. Aka ce wancan ta ya ce masha Allah, me aka samu? Aka ce namiji. Ya ce Allah iraya, Allah ya ɗaya ba. Kawai ya ci gaba da aikinsa, yana aiki aiki can bayan da lokaci ya ƙara lefa, aka ce wani ho? Ya ce na. Aka ce ta ƙara. Aka ce ta ƙara. Ya ce me? Aka ce haihuwa. Ya ce yau na shiga uku. Wala ne ya Wani abin da aka ce mace ka ƙara. In ce wai me aka ce haihuwar? Ya ce wani shiga uku. Kawai bai san lokacin da ya saki aikin malam, sai dai ya ji shi ƙasa ɗum. Ya faɗo alaji bai gani sosai. Wallahi halin da muke ciki ne yanzu alaji. Shi wanda ke gama wannan jiya yake cewa, ya ce wallahi wani abokin shi, shi haka suke kudda kudda shi. Ya kira ni ya ce wane, ya ce aka, ya ce wallahi su mata lahi ba lafiya. Ce akwai maza, ya ce aka, ya ce mata na duka sun haihu yau. Ya ce ɗaya ma shege biyu ta yau. Wai biyu. Wallahi ma abin da aka yi ne ce biyu. Ya ce ana nan bayan ɗan lokaci ya ƙiyar kira na ya ce kana ji ce, ya ce wallahi cikin yan biyu ne shege ɗaya ya ga bai iya ya koma. Ya ga bai iya juya ya koma, saura ɗayan shi ma. Saura ɗayan. To ƴan uwa, wani hali muka samu kanmu a ciki? Talaka ne, talakan talau, lemu yake ferawa bakin hanya yake siyarwa, da mata biyu kuma gidan haya yake. Rana ɗaya Allah ya ba shi yaya uku. Shin an samu ƙaruwa ko me? To, karatu za ku gan shi kamar haka haka ko? Ha, a ci gaba. Wanda duk bai ji bari ba zai ji womo. Ni ce ga maka wannan. Wallahi ni ce ga maka wannan. Amana ce Allah ya dora maka. Amana ce Allah ya dora maka, kuma Allah zai tambaye ka game da wannan haƙƙin. Kuma na rantse da Allah da ya busa mana numfashi, idan ka raba masu ƙara aure ko masu yin aure kaso 100, kaso 99 cikin 100 dan sha'awa suke auren ba dan Allah ba. Sha'awa ce. Sha'awa ce. To ƴan uwa mu yi hattara, mu yi taka tsantsan, mu ji tsoron Allah, musamman al'ummar Malam Bahaushe. Malam Bahaushe shi ke da wannan matsalar. Malam Bahaushe shi ke da wannan tabi'ar. Malam Bahaushe shi ke da wannan al'adar. Kuma gashi tana ba shi ruwa da kyau da kyau. Yanzu shi wancan da aka ma haihuwa, aka haifa masa uku, bai da komai, ya ce kuma, ya ce na rantse maka da Allah wane, ya ce ko ɗan mage ban yanka masa. Ko ɗan mage ban yanka. Aka ce saboda, ya ce ka san ba ni da ɗan magen, ba ni shi, balle tana yanka masa rago uku. To halin da muke ciki kenan fa. Yanzu a wannan Katsinar tamu da za a yi sikirini wanda aka ma haihuwa bai yanka abun yanka ba, wallahi ba su lissafuwa. An masa haihuwa ba su yanka komai ba. Saboda me? Saboda halin da ake ciki. Duk in muka karatu da muka tashi ne wani ya kira malam gari ta ma da mu dai mun shiga ruwan ya kama na wuya. Ya ce da mu ba da ku nike ba. Ai malam wanda ya shiga ruwa ya kai masa wuya ba ka ƙyale shi kawai ruwa ya gama cinye shi. Ai ba ka yi fito shi, in ka ji za ka fito shi kai zai ja ku ciki. Kawai ka ƙyale wanda bai kai ba, ka ce mashi kakkaje. Ka riƙe rigar ta baya ka ja shi da ƙarfi. Amma wanda ya riga ya shiga, Allah ya kiyaye hanya irin su malam da yan muri. Allah ya kiyaye hanya da masu huɗu. Eh, Allah ya kiyaye hanya. Allah ya hore yadda za a yi ya buɗa. Allah sutura alaika in ji mata. Eh, Allah ya suturta ya taya riko, amma dai akwai matsala, akwai damuwa. Ina ga muku wannan yan uwa, mu yi hattara, mu yi taka tsantsan. Wallahi billahi la ilaha illa huwa, ada ana ɗaukar yara a kai su almajirci ba dan abin da an gaza abin da za a ciye da su ba, wallahi ba da haka ba. Amma na rantse da Allah yau ana ɗaukar yara a kai su almajirci da an rasa abin da za a ciye da su. Wallahi ana kaiwa. Wannan ita ce zance ta gaskiya, ko shine zancen gaskiya? Wannan ita ce magana ta gaskiya. Shi zancen gaskiya ya zo a yi shi ne kawai, a kuma warware matsala, kowa ya gane menene matsalarsa. Kuma ni ba damuwa ta bace ka ce da ni ba Yahudi, wani ma an ne ya ce mani ban jin komai, kuma ya kira ni annan, kuma yakan zo ya saurare ni ya ji me nake faɗa, kaga yana sauraron anni. To ni wannan ba damuwa ta bace.
Isar da saƙon Allah, ba na shayi ko shakkar da abin da za ka faɗa kai da ba na jin komai. Ni dai abin da nake fata shine tsakanina da Allah ya kasance abin da Allah ya hanga man na hanga maka, na nuna maka gan shi. Ya rage naka, in ka shiga ramin to kai ka juyo, in ka tsallake to wannan kuma Allah ya taimake ka. Amma dai akwai matsala, akwai damuwa. Irin tauhidin mu ne ba irin tauhidin iyayenmu ba ne. Arzikin da iyayenmu suke da shi ba irin shi muke da shi ba. Yawwa. Kuma mutuncin da ke akwai a da ba irin shi ke akwai yanzu ba. Ehe. Masu taimaka makarantun allo a da sun cire hannunsu a yanzu galibi. Kai yanzu ba wai masu taimakon makarantun allo ba, masu makarantun allon ma ba su iya taimaka masu. Wanda shi haƙƙinsa ne ya rataye kansa ya taimaka makaranta, amma ba zai iya ba. So yan uwa, mu ji tsoron Allah. Maganar almajiri tana nan. Harka ce ta karatu da karantarwa, harka ce ta karatun allo. Wanda duke faɗa da almajirci, to wanda yana faɗa da Allah ne. Amma wanda ke cewa akwai 'yan matsaloli da 'yan gyare-gyaren da ya kamata a gyara, wannan muna cewa tabbas akwai. Mukan mun san akwai matsalar, mun sani ba mu sani ba. Uban ɗa zai zo ya kawo ɗa, eh, ya kawo ɗa ya yi tafiyarsa, kuna ji ba? Sai yanzu kuke raɗa bayan saura minti ɗan kaɗan lokacin ya yi. Ina sauran lokacin kake kallon agogo? Eh, wancan agogon da kake kallo ya baka sauran lokaci. Abin da kake gani shine har yanzu 7:30. To 7:30 din saura bai wuci minti 10 ba yanzu mu tashi. Bai wuce mana minti 10 saboda ina da minti 47 da fara karatu yanzu. Saboda ka kar ka kalli wancan agogon 7:30, ba shi ba ne, time ɗin yana canzawa. Lokacin sallah yana canza. Idan za ka kalli 7:30 ne ba za ka yi magana ba. Kawai dai da an abin nan to ka riƙa abin nan. Illa iyaka. Saboda ka Alhaji Haya ne ya kutu, Allah saka da alkhairi. Kai ma da aka tuna cewa Alhaji Murtala Barka, kai ma Allah saka da alkhairi. Dan da na ga kun yi kuskus sai abin ya faɗo mana a raina. Abin da ake so a ce mun shine yau 30 ga watan September. Taimako da agaji da tallafi da kuka saba bayarwa, to muna buƙatar wannan tallafi, muna buƙatar wannan agaji. Dalilin wannan agaji da tallafi da gudunmuwa shi yasa da muka zo ayar man zallabi yaqulu laha qardan hasan ban ci arama ya maimaito ta ba, saboda muna buƙatar mu samu inda za a saka. Wadda ku arama ko na ce ka maimaita wannan sunna yau an tsallake ta ko ba tsallake ba? To ba tsallake ta aka yi ba, tana nan. Eh, tana nan, arama jawo mana ita. Amma an bayar ba aljihun ka ba kuma aljihuna ba, aljihun karatun gidan rediyo. Arama maimaito mana alam manzon ladhi.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Na'am.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Araman guda arama.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Ba ga suna motsawa ba. Na'am.
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Haka. Har wa yau dai.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda zai ji ya ji, wanda duk kaga bai ji ba da bai niyya ya ji ba. Yan uwa, shela ce da yekuwa. Allah ta'ala yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai bai wa Allah rance kyakkyawar rance, fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira, Allah zai ninninka masa ninki wanda yake mai tarin yawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah shi ke yimke ko damke arzikin wanda yake so ya kuma shimfiɗa ma wanda yake so. Wa ilaihi turja'una, kuma komai daren dadewa zuwa ga Allah subhanahu wataala za a mayar da ku. Yan uwa kuwa Allah, yan uwa ku ba Allah, yan uwa ku yi dan Allah. Wannan shine abin da zai kai ku gaci. Allah ta'ala ka tabbatar. Wannan karatu da ake sanyawa, yan uwa, ana amfanuwa da shi da yawa, ana cin gajiyarsa da yawa. Allah kaɗai san adadin wanda ke fahimtar wannan karatu. Allah kaɗai ya san wanda ke sauraron karatu. Allah kaɗai ya san wanda yake ji ya gyara laifinsa. Ko jiya wani ya kira ni ya ce wallahi malam na himmatu kan yin wani abu, amma jiya karatun jiya sai na ji wani wa'azi, gagarumin wa'azi. Ya ce kuma sai na wa'azantu.
Sai na wa'azantu, sai na gane. Ya ce malam Allah saka da alkhairi, gaskiyar magana na ya haƙuri, ba zan yi ba. To Allah ta'ala ka cika mizani, dan ba kowa ba ne zai ji wa'azi ya ɗauki wa'azi kuma ya yi aiki da wa'azi. Yan uwa, mu yi dan Allah, mu baiwa Allah, Allah shi ke da abin da zai ba mu. Aikin Allah ba a gajiyawa, kar ka gajiya dan uwa, kai kawai dan Allah. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Dukkan abin da kuka ciyar ko menene, Allah shine zai mai muku wannan abin. Allah shine mafificin masu azurtawa. Yan uwa, kar ku zama daga cikin waɗanda Allah ke zargin su da cewa ha antum haula yatud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ce ga kunan ku waɗannan ana kiran ku dan ku ciyar dan ɗaukaka kalmar Allah, amma daga cikin ku akwai masu rowa. Allah ce duk wanda yayi rowa to ya sani kawai yana rowa wa kansa ne. Allah shine mawadaci, ku kuwa ku ne mabukata. Idan kun juya kun yi bayarwa, Allah ta'ala ce zai canza wasu al'ummomin da ba ku wasu nan ba za su zama ire-iren ku. Allah ta'ala ka samu idan kai Allah ta'ala ka hore abin da za a yi. Alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa, ashe baka ga al'ummomin nan ba daga cikin banu Isra'ila waɗanda suka zo bayan rayuwar Annabi Musa, idh qalu li nabiyyin lahum, lokacin da suka ce ma wani annabi nasu, suka ce da shi ibad lana malika, ka tayar mana da mai mulki, nuqatil fi sabilillah, wanda za mu yaki a ƙarƙashin tutar sadar ɗaukaka kalmar Allah. Qala, wannan annabin, wannan manzan ya ce da su, hal asaitum, hal asitum, ma'anar ɗaya ne, ba kwa ganin cewa kun yi kusa, in kutiba alaikumul qital, idan an wajabta muku yin yaƙin na Allah to qatilu, ba za ku yi ba. Qalu, suka ce wa malana, me muka taka, wa malana, me muke da shi ne da Allah nuqatila fi sabilillah, ba za mu yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wataala ba, wa qad alwahna bil hal, tare da cewa tirintini an fitar da mu min diyarina, wa qad ukhrijna, an fitar da mu min diyarina, daga gidajen wa abna'ina, da kuma 'ya'yan da muka haifa. Muna ji muna gani an raba mu da gidajen mu, an raba mu da dangin mu, an raba mu da garuruwan mu, irin dai yau, irin dai yau wasu an raba su da garuruwansu, wasu an raba su da ƴaƴansu, wasu an raba su da matansu, wasu an raba su da ƴan uwansu, wasu an raba su da iyayensu. A wannan yaji muke ci a wannan ƙasa ta mu Najeriya, muna cikin halin yaƙi ne fa. Suka ce yaya haka za ta faru? Amma me ya faru? Allah ce falamma kutiba alaihimul qital, lokacin da aka wajabta musu yin yaƙi, tawallu, Allah ce sai suka juya, illa qalilan minhum, sai yan kaɗan daga cikin su. Wallahu alimun bil zalimin, hakika Allah masani ne game da azzalimai. Ashe ayar tana nuna maka a zamanin banu Isra'ila gida biyu ne, akwai gidan sarauta akwai kuma gidan mene mulki. Tun daga annabi amma suka ce tayar musu da mai mulki, su yaƙi a ƙarƙashin tutar wannan mai mulkin. Ashe shi manzon ba shi ne ke jan su zuwa fagen daga ba. Ba ma yanzu za ka samu wasu an haɗa masu, kamar yadda su kansu cikin banu Isra'ila ɗin akwai waɗanda aka haɗa mawa, irin Annabi Dawuda da annabi Suleiman, an haɗa masu ga mulki ga kuma me, ga annabta, ga nubuwa, ga kuma shi kan shi a mulkin, an ba su mulki, an ba su annabta. Irin yau, irin yau wanda nake faɗa, dalilin da ya sa muka yi magana kan wanda shafa harka ta almajirai, ko da ke kwana biyu dama dai ba a ɗan taɓa ba ana kuma buƙatar a faɗakar a kuma lurar a zaburar. Ɗan uwa, don Allah kar ku manta da 'ya'yan da kuka kai makaranta. Abinda duk kake ciye da na gidan nan, haka dai za ka yi haƙuri ka ɗauka ka kai. Yanzu a harkar ci maka harkar samun ita kanta ta yi ƙaranci. Idan da in ka tashi layi biyu ko uku ya ishe ka kai bara ka samu abin za ka ci ka ƙoshi. To yanzu a cikin layi biyu ko uku nan sai ka samu gida akalla mafi yawan gidajen su kansu ba su ƙoshi ba. Mafi yawan gidajen ba su ƙoshi ba. In kuma ba ƙoshi ba zai wahala ɗauka a bayar. To ɗan uwa, ka tuna da ɗan da ka kai makaranta, ɗan ƙanzan ƙanzan nan, ko da kishi ma kan shi ƙanzan zai yanzu yayi wahala. Yayi wahala. Saboda gidan da ake tara Kanzan kafin gari ya waye. Wallahi ma ni ki ga maka wannan. Kafin gari ya waye sun cinye kanzan. Ko kuma tun kafin ku tashi bacci kan yaro da kankara tukunya. Suna kwashe kanzo. To hanyar dai mu dai imanin da muka da yaƙini da muka ta hanyar nan ake samun alƙur'ani, ake kuma rubuta alƙur'ani. Idan mun kuskure wannan hanyar, muna ganin cewa akwai matsala. Waɗanda za su iya taimaka ma hanyar ta yi gaba su ne masu hannu da shuni da kuma masu ƙarfin faɗa aji. Suna da abin da za su iya taimaka, amma sun kiya. Saboda me? Saboda suna da wata manufa. Babban bakin cikin su da damuwarsu shine masu rubuta Qur'anin nan ba kowan kowa ba ne. Ko jiya wani yaro ya kawo min Qur'anin da ya rubuta. Qur'anin da ya rubuta bai wuci yaron har yanzu ina jin zai wahala in ya wuce, in ya kai shekara 20 ko ya wuce shekara 20 ba da yawa ba. Ya rubuta Alƙur'ani gashi a rubuce zanzan. Lokacin da ya kawo na ga wannan makwabci na ya ce, "Malam, zo mu duba Qur'anin nan." Muna cikin dubawa na ce, "To, Allah ya maka baiwa, Allah ya maka ni'ima, Allah ya taimake ka, amma abu ɗaya nake buƙata da kai. Ka yi ƙoƙari ka dage, Allah ya taimake ka, nan da shi bayan shekara 40 an taɓa Ƙur'anin ajiye yana nan. Bayan shekara 40 in an taɓa Ƙur'anin nan ajiye yana nan." Shi wannan makwabcin nawa da muke magana da shi, shi ke cewa, ya ce, "Malam, wannan magana ce babba." Ya ce, "Yaro ka," ya ce, "wallahi wannan magana magana ce mai tsada." Ya ce abin da malam ya faɗa haka yake. Ya ce, "Ka gani nan mai maganan nan?" Na ce, ya ce eh. Ya ce, "Wallahi summa tallahi, Ƙur'anin nan ne da ya zo na kai na duka da tilawa da kuma." Ya ce, "Amma wallahi yanzu ina ga maka izu 5 babu." Kuma ba wai shekara 20 ba, ba wai shekara ko 10 ba a yi ba. Shi wallahi ya ce babu biyar. To wannan shine aikin. Wannan shine aikin. Bayan shekara 40 da haddace Alƙur'ani, kuma a nemi haddar a same ta tana nan. Sai yan baiwa irin su Alrahama. Arama shekara nawa ba? An dan abin nan. Kamar na an wuce 30 da ba ka ji ba, an kai 40 da wani abu. Kai da wani arama ke gama maka. Kai mai cewa in shafa maka arama. Ƙur'ani ya shekara 40 da wani abu. Ma'ana tun kafin in zo duniya, Ƙur'ani na kan arama. Kuma yau katsa ne in shafa maka arama. In kai da a shafa mini. Eh, shekara 40 da wani abu. Ba ka ji ba? To dan uwa, ka yi koyi da arama, yan uwa, a yi koyi da arama. Wallahi summa tallahi ba ƙaramin jihadi ba ne ka riƙe Qur'ani shekara 40 a kanka. Ba ƙaramin jihadi ba ne. Dan ƙalubale ke tankarowa, challenges alaji, tahaddiyat ke taso maka na yau daban, na gobe daban, na can daban. In baka wasa ba da mata, Allah zai fara haɗa ka da ita. Ta nemi ta cinye ma tilawa. Kana ji kana gani, na rantsi da Allah. In baka yi da gaske ba, kana ji kana gani tilawa sai ta fi ƙarfin ka. Amma in Allah ya taimake ka, ka fi ƙarfin ta, to sai ka fi ƙarfin ta. Allah ka sa mu fi ƙarfin su. Sadaqallahu alazim. Abin da muka karanta ya zama dai, Allah ka ba mu lada. Kore da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da